To, da farko dai sunana Muhammad Shamsuddin Usman, mai neman takara na shugaban matasa na jam'iyyar APC na ƙasa gaba ɗaya. Ƙorafinmu shine an zo party ta wallafa jadawali na neman takara, an ba da account number, an ba da lokaci da dama na yadda za a kasance, yadda abubuwan zai kasance gabaki ɗaya, inda za mu biya kuɗi, ɗan takara zai je biya kuɗi, idan ya biya ya je kuma inda zai karɓi wato receipt da kuma nomination form. Akasin da aka samu shine an samu 'yan takarkaru da dama wanda sun bi wannan tsari wanda ita jam'iyya ta fitar, sai ka je ka biya ka zo party sai abun ta tsaya cak. Ni da na je, lokacin da yake ba ni kaɗai na je ba, na je da ni da mutane wajen uku, akwai mai neman publicity secretary. To gaba ɗaya da muka je, first of all, ina receipt ɗinku? Muka ce an ba mu receipt gashi nan. To ku jira za a kawo, za a zo a baku form, ina expression form ɗinku? Muka jira ɗin, aka ajiye mu, aka shanya mu, mu 'yan takara ne, mun kai awa 3 muna zaune, waye zai ba mu? Wanda ya ajiye mu ma ya ce mana mu jira ɗin, shi ɗin ma takaici mun sake zuwa ofis ɗin da ya samu mu jira shi ɗin, mu jira ɗin ma baya nan. To haka aka yi sanda aka jera wajen kwana 2 muna aiki ɗaya. Halin da takara ta take ciki a yanzu, yau dai APC a duniya ya sani akan cewa sun tantance 'yan takarkarunsu na National Convention, kuma on 27 za a yi wannan convention ɗin. To da ni da mutanen da suke hali irin nawa gaba ɗaya muna nan an watsar da mu, ba mu san halin da muke ciki ba. Maganan shiya da ake cewa an fitar, an kai wannan gari ko an kai wannan yanki ko an kai wannan ƙauye, daga bayanai da ke fitowa a kafafen yaɗa labarai irin su Facebook, ana cewa an yi maintaining status quo, wato an yi maintaining ɗin wa'anda suke kan kujera a yanzu. Zonan ɗin da suke faɗa ɗin kenan, wannan shiya shiya da suke faɗa ɗin sun yi maintaining na iya wa'anda mutanen da suke kan mulki yanzu. To wannan abin akwai hankali a ciki? Yin ta hakan constitution ne? Zancen takara a yanzu babu ita, saboda sun riga da sun kulle ta, sun riga da sun gama. So abin da muke buƙata a yanzu shine wannan kuɗi da muka bayar na expression of interest da nomination form ɗin, mun bayar ne na farko, in ka samu za ka tafi ka je ka yi tara, ai ko ka ci ne ko ka faɗi, in an barka ma ka yi takaran ko ka yi nasara ko kuma ka akasin haka, ko ba haka ba? To amma an samu tun farko ba ka samu dama ba. To wannan dama ɗin idan za a bamu na ba da wannan gudumawa ɗin da ya dace a cikin wannan jam'iyya ɗin, to ina ga ai shi zai fi mahimmanci akan a dawo mana da kuɗin mu.